ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معك السلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da wannan maraice na Litinin 19 ga watan Shawwal a shekara ta 1447 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 6 ga watan 4 a shekara ta 2026 miladiya. A wannan karatu namu mai albarka na littafin Al-Aqidatu Tahawiyya daga masallacin Masjidil Qur'an wanda ke unguwar Bacira a birnin Kano. A yau insha Allah za mu darasi na 23. Makon da ya shuɗe mun ƙare karatu ƙarshen matashiya ta 59. Da haka yau za mu tashi farkon matashiya ta 60. Al-Imam At-Tahawi, Allah ya ji kansa da rahama, ya ce wa tafsiruhu ala ma aradahu Allah ta'ala wa alimahu. Kuma fassarar abin da littafin Allah ya faɗa na sifofi na Allah, muna yin imani da shi bisa ga yadda Allah ya nufa kuma yadda Allah ya sani kuma ya sanar da bayinsa, ma'ana ya sanar da annabinsa sallallahu alaihi wasallam ta hanyar wahayi, shi kuma ya isar da sako zuwa gare mu. Ita wannan matashiya ta 60 ƙarin bayani ne akan abin da ya gabata a matashiya ta 59, wanda ita kuma matashiya ta 59 duk ci gaba ne daga matashiya ta 58 da ya ce war ru'yatu haqqun li ahli aljannati bighairi ihadatin wala kayfiyya. Ganin Allah dahir ne ga 'yan aljanna ba tare da kewayewa da gani ba kuma ba tare da kamantawa ba. Kaga wannan matashiya ta 58 kenan. Sai ya ce matashiya ta 59, kama na daka bihi kitabu rabbina, kamar yadda littafin Ubangijinmu ya faɗa cewa muminai a lahira za su ga Allah. Sai ya kawo aya, wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nadira. Wasu fuskokin a wannan rana zaka gansu cikin banƙaye domin za su ga Ubangiji. To sai ya ce wannan fassara ta nazira, fassara annazaru din kenan. Sai ya ce wa tafsiruhu ala ma aradahu Allah ta'ala wa alimahu. Mun yi imani da fassarar kamar yadda Allah ya nufa kuma kamar yadda Allah ya sani, ba irin fassarar da malaman falsafa ko ma'abuta aqida karkatacciya suke yi ba, su ce ganin Allah ana nufin Allah zai ba da lada, amma ba ana nufin za a ga zatin Allah ba, domin su a wajensu mustahili ne ga ɗan adam ya ga Allah. Su a wajensu in an ce an ga Allah, to kenan Allah ɗin gangar jiki ne. Da haka su kuma a wajensu suna ganin in an ce Allah gangar jiki ne, kamar an kamanta shi da bayi, wanda duk bayanin wannan ya gabata a baya. To shine Sheikh Fauzan ya ce ai tafsiru ila rabbiha nadhira, abin da Imam Tahawi yake nufi fassarar faɗin Allah ila rabbiha nadhira, za su ga Allah a cikin suratul qiyama aya ta 23, ya ce ai alama aradahu Allah jalla wa ala, fassarar kamar yadda Allah ya nufa mai girma da buwaya. Wa huwa al-mu'ayanatu bil absari, wanda fassarar shine gani da ido. An gane ko? An-nazaru a nan bi ma'ana al-mu'ayanatu bil absari, gani da ido. La alama aradahu al-mubtadi'a, ba bisa ga yadda 'yan bid'a suke nufi ba da irin fassarorinsu da suke, wanda bayani ya riga ya gabata na tawilin ita wannan aya da kore yiwuwar ganin Allah subhanahu wata'ala. Da haka mun yi imani da cewa Allah ya ce muminai za su gan shi a lahira, amma ba mu san yadda ganin zai kasance ba, amma dai mun yadda za a gani, kuma gani ne na ido. Domin wannan shine abin da kalmar nazaru in yayi ta'adiya da ila yake nunawa a yaren Larabci. Matashiya ta 61 ya ce qauluhu Wa kullu ma jaa fi dhalika min alhadisi sahihi anir rasul sallallahu alaihi wa sallam fa huwa kama qala. To haka nan duk abin da ya zo game da haka cikin hadisi ingatacce wanda Bukhari da Muslim suka rawaito na cewa za a ga Allah a ranar lahira, mumine za su gan shi da ido, an rasulillah, wannan hadisai kai tsaye daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, fa huwa kama qala, haka abin yake kamar yadda annabi ya faɗa, babu canjin fassara, babu kuma tawili. Manzo Allah ya ce innakum satarawna rabbakum, ku da sannu za ku ga Ubangijinku yawmal qiyamati, a ranar tashin alkiyama. Sai ce kama tarawna alqamara lailatal badari, irin yadda kuke ganin wata a daren 14. An gane ko? Ya ake ganin wata a daren 14? Cikin sauƙi, ba wahala. Domin idan wata ya kai daren 14, to ya riga ya bayyana a sama, ba wahala wajen ganinsa, ba kamar daren farko ba ko dare na biyu. Shine manzo Allah ma ya fayyace abin a cikin hadisi, ya ce la tudammuna fi ru'yatihi, ba kwa turereniya wajen ganin. To wannan sai ya nuna za a ga Allah a cikin sauƙi kuma da ido, domin wata ana ganin sa da sauƙi kuma da me? Da ido. Kuma za a ga Allah ya bayyana a ina? A sama, domin wata ma a ina ake ganin sa? A sama. Domin inda wata a ƙasa yake bayyana, to mutane za su sha wahala wajen ganin sa. Amma me yasa suke samun sauƙi wajen ganin sa? Saboda ɗaukakar sa da bayyanarsa a sama. To shine manzo Allah ya kamanta mana sauƙin ganin da za a yi wa Allah wanda muminai za su yi masa a ranar tashin alkiyama da sauƙin ganin da ake wa wata a nan duniya. Kuma watan nan ana ganin sa ne da ido, to haka Allah ma za a gan shi ne da ido. Kuma watan nan a sama yake bayyana, to haka Allah ma a sama zai bayyana subhanahu wataala. Kamar yadda na faɗa, malamai suna cewa min babi tashbihir ru'ya bir ru'ya lal mar'i bil mar'i. Ana kwatanta gani ne da gani, ba abin gani da abin gani ba. Ba wai ana kwatanta Allah ne da wata ba, a'a, saukin ganin wata ake kwatantawa da saukin ganin Allah, amma shi Allah bai kama da kowa ba. To wannan shine min babi taqribil ma'ana, kusanto maka da nesa kusa, da kuma min ala tariqi dalbil masali, bisa ga salo na buga misali, wanda wannan salo ne mai kyau wajen ilmantarwa. Idan kana so dan adam ya fahimce ka cikin sauƙi, in kana karantar da shi, to sai kana buga masa misali. Larabawa suka ce bil misali yattadhihu al maqal, da misali ne magana take fitowa fili a fahimce ta. Suka ce bil misali yafhamul himar, da misali ne duk dakikancin mutum ko jaki ne zai gane abu in ana buga masa misali. Shine Allah ya ce wa tilkal amsalu nadribuha lin nasi la'allahum yatafakkarun. Misalai kenan muke bugawa mutane dan su yi tintintini. Wa darabna lakumul amsal, mun buga muku misalai. To shine Sheikh Fauzan ya ci gaba da cewa kullu ma jaa anir rasuli sallallahu alaihi salatu wassalam, duk abin da ya zo daga manzon Allah, amincin Allah ya ƙara tabbata a gare shi, fi isbatir ru'yati, wajen tabbatar da cewa mu'mine za su ga Allah a ranar lahira, fa huwa haqqun ala haqiqatihi. To wannan magana dahir ce, tabbas ce, gaskiya ce, kuma kamar yadda annabi ya faɗa haka abin zai faru. Mislu ma jaa fil qur'ani sawa'an, kamar yadda ya zo a qur'ani daidai da daidai. Yajibul imanu bihi, dole ne mu imani da shi, li'anna kalamar rasuli, domin maganar annabi sallallahu alaihi wasallama wahayun min Allah, wahayi ne daga Allah. Manzo Allah ba shi ya kirkira ya faɗa ba, Allah ne ya, shi ma nasa isarwa ne kawai. Wama alar rasuli illa al balagul mubin, ba abin da yake kan annabi sai isar da sako, amma duk abin da ya faɗa ba shi ya faɗa ba, Allah ne ya faɗa masa. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahayyun yuha. To shine Sheikh Fauzan ya kawo wannan aya. Allah ya ce wa ma yantiqu anil hawa, annabi baya faɗa son zuciya, in huwa illa wahayin yuha, duk abin da kuka ji ya faɗa wahayi ne da aka yi masa. Suratul Najmi aya ta 3 zuwa ta 4. Wa yusamma bil wahyi Thani, shi yasa ma hadisi ana kiransa da suna wahayi na biyu. Sunnar annabi ita ma wahayi ce, tunda Qur'ani ne ya tabbatar da cewa maganganun annabi me wahayi ne, Qur'ani ma ya tabbatar kuma da Qur'ani me wahayi ne. To da haka kenan akwai wahayi na ɗaya, akwai na me na biyu. Wanne ne na ɗaya? Qur'ani. Wanne ne na biyu? Sunna. Wa anzalallahu alayka alkitaba wal hikmata, Allah ya saukar maka da littafi, ya saukar maka da hikima. Wa uhiya ilayya hadha alqur'anu, qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljinni fa ammun wahayin alqur'ani. To haka sunna ma sai Allah ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayun. Da haka sunna wahayi ce, qur'ani ma wahayi ne. Sunna wahayi na biyu, qur'ani wahayi na ɗaya. ولقد أخبر النبي صلى الله عليه وسلم في أحاديث كثيرة متواترة. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tabbas ya ba da labari cikin hadisai masu tarin yawa wanda sun kai matsayin haddut tawaturi, annal mu'minina yarawna rabbahum yawmal qiyama, cewa lalle mu'mine za su ga ubangijinsu ranar gobe alkiyama. Fa yajibu al-imanu bidhalika, da haka wajibi ne ai imani da wannan, min gairi taharifin, ba tare da canza zancen ba, wala ta'tilin, ko kore ma'anarsa ba, wa min gairi tamthilin, ba tare da buga misalai ba na kwatanta yadda ganin zai kasance. A'a, kawai a ce Allah ya ce mu'mine za su gan shi, ya za su gan shi sai an je, ya za a gan shi sai an je, shikenan, amma dai za a yi ganin. Wala takyifin, kuma kai in an gaya maka karkace to yaya abin zai kasance, kai su'ali da kaifa ba a yi. An gane ko? Wannan shine ƙarshen matashiya ta 61. Matashiya ta 62, wa ma'anahu ala ma arada, kuma ma'anar ayoyi da hadisai bisa ga yadda Allah yake nufi haka ake fassarawa, haka ake fahimta, haka ake aikatawa. Ba Allah ya faɗa abu ba ka canja masa ma'ana, ko ya faɗa abu ya nufi daban kai ka nufi daban, a'a. Sheikh Fauzan ya ce ai ma aradar rasulu, abin nufi abin da manzon Allah ya nufa to shi ake so mu yi imani da shi, shi kuma ya nufi abin da Allah ya nufa ne, yadda Allah ya nufa haka manzon Allah ya nufa haka kuma ake so mu mu imani. Da haka la alama aradahu almubtadi'a wal muharrifa, ba irin yadda 'yan bid'a da masu canjawa Allah magana suke nufi ba. Allah ya ce za a gan shi, su ce a'a za a ga al'amarinsa, ko a ce Allah zai zo su ce a'a umarninsa ne zai zo, ko a ce Allah yana fushi su ce a'a azaba yake nufi, ko a ce Allah yana dariya su ce a'a lada zai bayar. Wanda dukkan waɗannan abubuwan daban-daban ne. Duk abin da Allah ya tabbatarwa da kansa ka tabbatar masa sai ka zauna lafiya, domin ya fi ka sanin kansa, manzansa ya fi ka saninsa. Kuma duk abin da bai dace da Allah ba, Allah ba zai jingina wa kansa ba. In kaga Allah ya jingina wa kansa abu, to ya san abin ya dace da shi ne. Amma ya ba mu ka'ida gamammiya, duk wani abu da ya ce nasa ne to fa bai yi kama da kowa a cikinsa ba, ba wanda ya kama da shi. Idan Allah ya ce yana da hannu, yana da hannu, ba irin na kowa ba. Ita kalmar hannun ta dace da Allah ne, hannun kuma irin nasa ba irin na kowa ba. In Allah ya ce yana da fuska, yana da fuskar ne, kuma fuskar ta dace da shi ne, kuma fuskar ba irin ta kowa ba, domin ba wanda ya kama da shi. Laisa kamislihi shay wa huwa as-sami'ul basir. To haka duk abin da Allah ya tabbatarwa da kansa, in kana son zaman lafiya ka tabbatar masa sai ka huta. Wannan shine imani. To haka duk abin da manzo Allah ya tabbatarwa da Allah, to wannan shine ƙarshen zance, domin ba wanda ya kai annabi sanin Allah a cikin bayin Allah subhanahu wata'ala. Matashiya ta 63, la nadkhulu fi dhalika muta'awwilina bi ara'ina. Imam Tahawi ya ce ba ma yin kutse cikin ire-iren waɗannan maganganu da ra'ayoyinmu. A'a, muna faɗa ne dogaro da abin da Allah ya faɗa ga ayar, dogaro da abin da annabi ya faɗa ga hadisin, dogaro da fassarar da sahabbai suka yi ga hujja, amma ba ma faɗar ra'ayinmu na kankin kanmu. To wannan shine zaman lafiya. A babin aƙida babu cewa wane yana gani ko ina gani, ba a buƙatar ganinka. A babin aƙida maganar Allah, Allah kaɗai shi yake da wuƙa da nama, shi yake cewa kaza, manzansa ya ce kaza, magana ta ƙare. Ko sahabbai sai dai ka ji suna fassarawa, amma ba sa kawo ra'ayinsu. A ce Allah yana gani, ka ce ni ina ganin ba gani ake nufin yake yi ba, yarda yake yi. Ko a ce Allah ya daidaita akan al'arshi, ka ce a'a ba zai yiwu a ce Allah ya daidaita akan al'arshi ba, kawai fa da ra'ayi, aya ta faɗa kai kana ba zai yiwu ba. To tawa za a kama? Maganar Allah ko maganar ka?
Allah yana faɗa kana cewa kai kana gani, kai ɗinwa yo kana da idan gani ne dama. To wannan shine aqida, wannan kuma shine tafarkin Annabi da sahabbai. Da haka Imam Tahawi ya ce la nadkhulu, Ahlus sunna wal jamaa ba sa yin kutse fi zalika cikin sha'anin aqida, bi ara'ina muta'awwilina, suna masu canja ma'anar fassara, bi ara'ina da ra'ayinmu na kankin kai, wala mutawahhimina bi ahwa'ina, kuma ba ma zace-zace da soye-soyen zuciyarmu. Sai kaga mutum ya sauka daga doran nassi amma kuma ya koma canke-canke da tunaninsa. A'a, ina tunanin dai kaza yake nufi, a'a, ina tunanin dai kaza yake nufi. Kai ga nassi karara. To amma ka'ida ita ce daman daga kin gaskiya sai bata. Fa ma za ba'da al-haqqi illa ad-dalal. In dai aka ce da kai ga gaskiya, ga nassi na Qur'ani, ga nassi na hadisi, baka yadda ba, to duk abin da zaka koma lalibe ne cikin duhu, canke canke ne, kama kama ne. To mu ba ma haka. Haka Imam Tahawi ya faɗa, Abu Ja'far Al-Warraq, Allah ya ji kansa da rahama, ya ce kama ya sai Sheikh Fauzan ya ce kama yaf'aluhu al-jahmiyatu, kamar yadda jahmiyawa ma'abuta bin Jahmu dan Safwana, an gane ko, wal mu'tazila da mu'tazilawa mabiyan Wasilu dan Ada, wa man tatalmaza alaihim da almajiransu wanda suke sakin doran nassi game da bayanin sifofin Allah su koma canke-canke da kame-kame. Sai ce wa akhadha bi ra'ayihim, da kuma waɗanda suka yi riko da irin ra'ayoyinsu, min at-ta'wili na tawili, canja ma'ana, al-batil batacciya, ma'ana tawilin batacce, domin tawili iri biyu ne, akwai at-ta'wilu as-sahihu da kuma at-ta'wilu al-batilu. In aka ce tawili wani lokaci yana zuwa da ma'anar fassara. Wala ya'tunaka bimathalin illa ji'naka bil haqqi wa hasana tafsiran, zalika khairun wa ahsanu ta'wilan. Daka da ta'wilu da tafsiru mutaradifani, suna dacewa ta fuskar ma'ana. To sannan shi tawili yakan zo da ma'ana mara kyau, an gane ko. Wa amma allazina fi qulubihim zaygun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtiga'a alfitnati wa ibtiga'a ta'wilihi. Kaga nan at-ta'wil bi ma'ana al-batil, tawili batacce ake nufi. Amma wa ahsana ta'wilan ana nufin tawili mai kyau, an gane ko. Shi yasa za ku ga malaman tafsiri wani lokaci sukan kira tafsiri da tawili. Shi yasa Imam al-Baghawi yana da littafin tafsiri sunansa Mahasinut Ta'wil. To haka nan Ibn Jarir Dabari yana da littafin tafsiri wanda a ciki zaka ga ya ce al-qawlu fi ma jaa fi ta'wil hadhihi al-aya, bima'ana fi tafsir hadhihi al-aya. To daka masu tawili ana nufin bataccen tawili. Shine ya ce wa akhadha bi ra'ayihim min at-ta'wil al-batil, kuma suka yi riko da ra'ayinsu ko ra'ayinsu shi Jahamu da kuma Wasilu na tawili batacce. Sai ce balil wajibu, sai dai ka sani abin da ya zama wajibi alaina akan mu musulmai muminai masu bin littafin Allah da sunnar Manzon Allah, an nattabi alkitaba was sunnata, shine mu bi Qur'ani mu bi sunna wajen fassara abin da Allah yake nufi, wajen fassara sifofin Allah da bayaninsu, me Qur'ani ya faɗa, me hadisai suka tabbatar. To wannan shine wajibin kowa ya bi, amma ba ra'ayin wani malami ba. Sai ce wala natadakhalu, ba ma alkafira mu shiga da ka bi uqulina, kawai da tsagwaran hankalinmu, wa afkarina, da tunaninnukanmu, wani hakkimu ko wani hakkimuha, ballantana har mu ba su wuƙa da nama cewa su za su gano mana. A'a, alama jaa fil kitabi was sunna, wai hankalinmu shi zai gano mana me Qur'ani yake nufi, me hadisai suke nufi. Idan hankalinmu ya gano mana sai mu yadda, idan bai gano mana ba kuma sai mu ki yadda. To wannan ba daidai ba ne.
Qur'ani ake bi ba hankali ba. Idan hankalinka ya saba da nassin Qur'ani, aje hankalinka kake ka bi me? Ka bi Qur'ani, saboda shi Qur'ani baya kuskure, amma hankalinka fa zai yi kuskure, kai dan adam ne. Idan hadisi ya ce ga yadda abu yake, sai hankalinka ya saba, to ka aje hankalinka ka bi hadisi, domin hankalinka hankali ne na dan adam, dan adam kuma mai kuskure ne. Amma shi wanda ya faɗi hadisin ma'asumi ne, baya kuskure. To amma zaka ga waɗansu saboda son zuciya sai su ce wai hadisi in bai dace da hankalinka ba ko bai dace da tunaninka ba, kai jifa da shi. To ai in haka ne, ayoyin Qur'ani ma za ka yi jifa da da yawa, domin akwai abubuwan da da yawa a Qur'ani inda hankali ne ba za a yarda da su ba, sai dai da me? Da imani da sallamawa. Amma tsagwaron hankali zai nuna maka kamar haka ba zai yi ba, ko ba haka ba? Shi yasa wani ya tambayi Imamu Qatada game da faɗin Allah madaukakin sarki cikin suratul Isra, yawma nahshuruhum ala wujuhihim ila an-nari, ranar da za mu tashe su akan fuskokin su zuwa wuta. Sai ce ya za a yi a tashi mutum akan fuska? Hankali zai yadda da mutum zai iya tashi da fuska? Sai Qatada ya ce kwantar da hankalinka, Allahn da ya tashe shi da kafa shi zai tashe shi da fuska. Ita kanta kafar waye ba ta ikon tafiyar? Allah. Allah ya ce hannu zai magana, kafafuwa za su yi magana. A hankali a duniya hannu zai magana? Ka taba ganin wanda hannunsa yake magana a duniya? Kenan a hankalci hannu ba zai yi magana ba. To amma Allah ya ce hannu zai magana. To kaga a imani ka san baki ma ba ikonsa ba ne magana, ba shi dama aka yi. To ubangijin da ya ba baki damar magana, idan ya ba hannu magana sai hannu ya kasa? To da haka Ubangiji subhanahu wata'ala shi ke yin abin da hankali ba zai karɓa ba, amma kuma ya yiwu. Kuma in kana da imani dole ka sallama, saboda ka san Allah mai iko ne. To ashe kenan hankalinka bai isa ya gano maka daidai ba. Ana gano daidai ne ta hanyar me? Littafin Allah da sunnar manzo Allah da kuma sallama musu, amma ba da hankali ba. Dan masu irin wannan idan ka so ma sai ka tambaye su ka ce to da kuka ce yanzu da hankali za a gwada hadisi, in ya dace da hankali a karɓa, in bai dace ba kar a karɓa, sai ka ce to wani hankalin? Na yara ko na matsakaita ko na manya, na maza ko na mata, ko na 'yan ƙauye ko na 'yan birni, na talakawa ko na masu kuɗi, na shugabanni ko wanda ake shugabanta? Ka san dai duk hankalin waɗannan ya bambanta. Yanzu za ka yi magana hankalin ɗanka daban, hankalin matarka daban. Kai kanka yanzu za ka fito kana cewa kai mata sai a hankali, ma'ana in ta kirɓa maka wani abin ko, amma ka yadda tana da hankali, amma lissafin hankalinta da naka ɗaya ne? To yanzu da nawa za a auna hadisin? In yayi a karɓa, in bai baka a karɓa, da na matarka ko da naka, ko da na ɗanka, ko da na babanka? Da haka da shari'a ake yi, da maganar Allah da maganar manzo Allah ake gane gaskiya, da shi ake auna daidai, amma ba da hankali ba. Shi yasa Allah ya ce idan kun yi jayayya ku koma littafin Allah da sunnar manzo Allah, su za su nuna muku daidai. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul wa makhtalaftum fihi min shay'in fa hukmuhu ila Allah. Duk abin da kuka saɓani ku koma ga Allah, amma ba ku koma ga hankali ba. Kuma zaka sha mamaki wanda yake tutiyar faɗar wannan magana fa cewa hadisi in bai dace da hankali ba a jifa da shi, yana fa da fayil a Dawanau. Za ka ga matsala kenan, yana da taɓin kai. Yanzu kwanan nan wata wasiƙa ta taso daga wajensa, duk ta hargitsa hazo. Mu dai muna ji muna gani muna kuma sauraro ta ɗan kama. Wasu su ce shi ya faɗa, wasu ce kai ba zai yi ya faɗa ba. Duk inda za a je a dawo sai an dawo wa gaskiya, ko ana so ko ba a so. Ba nan muka ce muku yana da fayil ba a Dawanau? To yanzu ku da kanku kuna tabbatarwa, anya zai yi ya faɗi wannan maganar? Ai maganar ma bata dace da hankali ba. Yanzu wato Allah kenan.
Ya gama ɗora ku akan cewa da hankalinsa za ku auna hadisai, in ba su yi masa ba a yar. To yanzu Allah ya nuna muku ku kanku ba ku yarda da hankalinsa ba. Wai yau sun dawo suna cewa ai su daman ba su ɗauke shi ma'asumi ba, in yayi kuskure sai su karɓa, in bai in ah. Kuma yau zai baka mamaki, a nan aka yi ta gaya muku cewa wannan kitimurmurar wani abu ne aka ƙullo shi daga wani waje don a zo a rusa addinin musulunci. Yau sai gashi shi da kansa yake faɗa. Za a yi amfani da shi a mai da shi ayatul lahin Najeriya, sai ya ga kar ya ci amanar ƙasarsa, za a zubar da jinin al'umma da shi. Abin da yake so ya nuna maka, ayatul lahi a ƙasarsa ɗan me? Ɗan ta'adda ne. Bisa ga yadda wannan wasiƙa ta nuna, ayatul lahi a ƙasarsa ɗan ta'adda ne. Domin a cikin wasiƙar ma ya faɗa, an ce lokacin da ayatul lahi ya zuga mutanen garinsu suka tada ƙayar baya suna faɗa, idan suka ji wuta za su gudu, sai a faɗi wata kalma da yarensu na Farisanci, sai mutane su dawo. Wai sai da ta kai kacar tayar igwa ba ta iya tafiya saboda gawawwakin mutane. To irin wannan wai ake so a yi amfani da shi, shi ma a yi a Najeriya. Mu muka faɗa? Waye faɗa? Mu da mun ce akwai wata a ƙasa, ba mu faɗa ba, amma yanzu gashi shi Allah ya matsa bakinsa da kansa ya faɗa. Yanzu dai hankalin 'yan Shi'a ya tashi. Sun fito suna ta rufa-rufa suna karewa, ai Iran ba ƙasar 'yan ta'adda ba ce. Mu muka ce? Ba mu muka ce ba. Bahaushe ya ce in an yi daga-daga na ƙurya kasha kashi. In ta yi ɗoyi aji, gashi ta yi ɗoyin. Ana ta kururuwa, Iran ƙasar musulunci ce, Iran ƙasar musulunci ce. Wato Allah Allah ne. Idan Allah zai yi aikinsa ka bar shi, ba irin aikin mutum ba ne. Yanzu duk 'yan Shi'a sun cika duniya cewa Iran ƙasar musulunci ce, sai propaganda suke, kowa ya zama ɗan jarida, sai labari suke da molanka. Sun ruɗi jahilai, ai Iran ita ce ƙasar musulunci. Yanzu fa su a fassarar su Makka da Madina ba ƙasar musulunci ba ce, Iran ce ƙasar musulunci. Mahaifar manzo Allah inda annabi yake kwance yanzu ba ƙasar musulunci ba, Iran ce ƙasar musulunci. Idan kai ne ka fito za ka yi wa jahilai magana, sai a bakka da su su ta zagin ka. Ilimin su bai kai su gane wannan karatun ba. Saboda duk mutumin da ilimi ba daga littafi ya ɗauke shi ba, daga social media ne, daga labarai ne, kuma labaran ma na turawan yamma, to an gama da shi. Akwai mutanen da suke bawa labaran social media amanna sama da labarin Qur'ani. Qur'ani ya ce sahabbai yardaddin Allah ne, amma yau a social media wani zai tsine wa sahabbai, ka aje abin da Qur'ani ya faɗa na shaida da Allah ya wa sahabbai ka yarda da shi. Kawai saboda yau ana faɗa tsakanin Iran da Amerika, shikenan Iran ta zama mutuniyar kirki. Daman wai shi nagarta shine kawai faɗa da Amerika. Da ka fara faɗa da Amerika ka zama musulmin ƙwarai. Shikenan kawai. Shi musulunci daman kawai nagartarka ka zama abokin faɗan Amerika. To kafin Amerika kuma fa ya aka yi aka zama nagari? Amerika kwata-kwata da kafuwarta ta kai shekara 250. Kuma idan yau saboda Iran tana faɗa da Amerika, Amerika arna ne, shi yasa ta zama mutuniyar kirki. Duk arnancin Amerika ta kai Abu Jahal? Duk arnancin Amerika ta kai Abu Lahab? Duk arnancin Amerika ta kai Walid dan Mugira? To Abubakar da Umar da Usman da Ali da sahabban Annabi sun yi yaƙi da wayancan, amma kai a wajenka ba mutanen kirki ba ne. Amma yau Iran saboda tana faɗa da Amerika shine ta zama mutuniyar kirki. Sannan shi faɗa wai shine abin dubawa ko kwa dalilin faɗan? Me dalilin faɗan Amerika da Iran? Ba wanda yake shakka akan faɗan Abubakar da Umar da Usman da Aliyu da dukkan sahabbai da suka yi da mutanen Makka, faɗa ne na me? Na addini.
Na aƙida, na taimakon Allah da taimakon manzon Allah. Ubangiji ya ce wa yansuruna Allah wa ilaha illallah ne ko faɗan fetur ne? Faɗan fetur ne, faɗan siyasar duniya ne, faɗan gwal ne, faɗan tare wajen wucewa da fetur ne, mashigar Hormuz, ba faɗan kalmar shahada ba ce. Idan faɗan kalmar shahada Iran take, mun ƙalubalance ka a garin Kano ka nuna mana masallaci ɗaya da Iran ta gina. Ana yin musulunci ba masallaci? Manzo Allah da ya je Madina, kan ya gina gidan zama yana bako ɗan gudun hijira, me ya fara ginawa? Amma Iran tun da ta kafu zuwa yau sama da shekara 50, mu dai a Najeriya a Kano bata gina mana masallaci ko ɗaya ba. Sai a Zaria da ta gina ɗakin taro. Duk inda ka ji Husainiya, menene Husainiya? Conference hall ne, ɗakin taro ne, shi suke ginawa. Kuma ko yanzu ka shiga intanet ka yi bincike, a Tehran, babban birnin Iran, wane ɗakin bauta ne ya fi yawa tsakanin masallaci da ɗakunan bautar Yahudawa a Tehran? Ɗakin bautar Yahudawa shi ya fi ko'ina yawa a babban birnin Iran. Babu masallacin Ahlus Sunna ko ƙwaya ɗaya a Tehran, babban birnin Iran. To wannan duk musulunci ne? Ka buga a intanet ka bincika adadin Yahudawa 'yan ƙasar Iran, nisbar Yahudawa. Yahudawa suna da yawa a ƙasar Iran, kuma hatta a cikin gwamnatin Iran akwai 'yan majalisu Yahudawa, ba fa wanda suka musulunta ba, 'yan majalisa Yahudawa, sanatoci Yahudawa. Amma babu musulmi Ahlus Sunna ko ɗaya, tare da cewa a Iran Ahlus Sunna sun mafi Yahudawan yawa. Amma saboda zalunci da danne haƙƙi, kuma saboda maganar ba ta musulunci ba ce. Inda a ce da gaske Iran faɗa take da Yahudawan Isra'ila, faɗa na addini, ya za a yi a samu ɗan majalisa ba Yahude a ƙasar Iran? Inda Iran daular musulunci ce, ya za a yi a cikin cabinet 'yan majalisa a samu Yahudawa? Su Yahudawan wa suke wakilta? Musuluncin su ma? Amma ka gaya min, a cikin cabinet na ƙasar Saudi Arabia akwai Kirista? To yanzu ƙasar da tun daga shugaban ƙasarta har masinjanta na ƙarshe ɗan ƙasa babu kafiri, da kuma ƙasar da cikin sanatoci da wakilan al'umma akwai Yahudawa, wace ƙasa ce ta dace da a ce da ita ƙasar musulunci da kuma wacce ba ta musulunci ba? Ƙasar da Makka da Madina suke, Ka'aba take, alƙiblan musulmi take, da wacce ba wannan, wacce ta dace ta zama ta musulunci da wacce ba ta musulunci ba? To ana tsaka da wannan propagandar da Allah ya so ya karya ta, sai Allah ya sa wanda ya je Iran ɗin, wanda kowa ya sani kumfar bakin da yake, ya ce abin da yake wa Iran ko 'yan Shi'a ba sa yi mata na yaɗa aƙidarta, a ce ma Iran ta kawo masa tallafi. Shi Iran ɗin ce ta gayyace shi ya je conference, ba sau ɗaya ba ma har sau biyu. Yau shi ya fito yake faɗa da bakinsa, kuma a irin wannan lokacin wanda ba wanda ya matsi bakinsa. Ɗalibansa sun tabbatar da wannan wasiƙar daga wajensa take. Duk wani kwana-kwana da za ka yi mata, ba wanda ya isa yi wannan aikin a irin wannan lokacin in ba Allah ba. Wannan yake nuna maka Allah ne yake taimakon addininsa, ba dai mutum ba. Sai in ya ga dama ya maka alfarma, ya yi amfani da kai a wani waje, amma ko da kai ko babu kai, in yawancin kalar da kai zai yi aikinsa a irin wannan lokacin. Bahaushe ya ce ka ji shiru, wai gulma ta yi cikin shege, tsit kake ji. To haka Allah yake al'amarinsa. Da haka ya rige maka ka gane Iran ƙasar musulunci ce ko ƙasar ta'addanci ce. Shugaban 'yan kogo ne ya faɗa. Mu ba daga bakinmu ba, ba za a ji mutuwar sarki daga bakinmu ba. Shin ƙasar Iran me take nufin Najeriya da shi? Alheri ko sharri?
Ba mu muka faɗa ba. In mun faɗa a da ana ganin ƴan ubanci ne, shugaban ƴan kogo ne ya faɗa. Shin Iran so take ta ci amanan Najeriya ta kunna mana wutar yaƙi, ko alheri take nufin mu da shi? Shugaban ƴan kogo ne ya faɗa. Ku ji amsar daga bakinsa. Shi yasa duk wani abu da zaka ga ƴan Shi'a suna yi, wallahi duk wannan sharar fagen ne. Mu nan muna gaya muku ne sama-sama, amma ku tambayi jami'an tsaro, sun fi mu sanin me yake faruwa. Sun fi mu sanin me yake faruwa. Da duk shirye-shiryensu da duk takidinsu. Shi yasa kullum ba su da wani takidi sai na tara samari da koya musu waƙoƙin faɗa da waƙoƙin tashin hankali da shirin fitina. Su ba sa zaunar da mutane su koya musu tsarki ko sallah ko alwala ko irin tasun ma, saboda ba ajandar su ba ne kama iya alwalar ta shi'ar, ballantana ta sunnar. So nan ba shine ajandar su ba. Ajandar su kawai a samu ƙato ƙarfi banza a ziga ka, yau aje ai zanga-zanga waje kaza, ai jefe-jefe, gobe aje ai atilara a waje kaza, ba maza ba mata, su ta kai ƴaƴan mutane ana bugewa ana kashewa. Yau su ne su tare wa sojoji hanya, gobe su ne su jefi ƴan sanda, jibi su ne kaza. Shikenan sama da shekara 40 ba abin da aka tsinana in ba wannan ba. To shine an yi a Zaria an ga bata ci ba, to shine bari a dawo Kano. To kuma Allah a Kanan bai yadda ba. Kuma duk wannan abu ba mu muka faɗa ba, ku kuka faɗa, ku kuka jiyo, da wanda ya ce wasiƙar ba daga nan take ba, da wanda ya ce ta nan take yake ba ta wata ma'ana, oho, ku kuka jiyo. Mu da man tuni mun faɗa, mu mun sani. Mu ba a layance mana ta ɗan Daudu ya ce mu mun san ƙugin ciki, mun san na gwaiwa. Ba wani abu da za a layance mana da shi a wannan tsiyar. Ba wani zancen addini a ciki, magana ce ta tunzuri da tawaye da tada hankali. Magana ce ta cimma wasu manufofi. Yadda kaga Turawa suke shiga ƙasashen Afirka da ƙasashen da suka fi ƙarfi, suke danniya da murɗiya su kunna wutar faɗa don su saci albarkatun ƙasa, wallahi irin wannan Iran take 100% babu maraba. Ba maraba. Faɗa ne na neman duniya, faɗa ne na sata albarkatun ƙasa. Ba wani abu sama da wannan. Ku je ku ga Lebanon, wani hali Lebanon yau take ciki. Haka aka je aka ɗauki ɗaya daga cikin 'yan Lebanon, aka kafa shi, aka ba shi makaman da ya fi gwamnati ƙarfi a yanzu. Aka rinka amfani da shi ana zaluntar mutane. Da shi aka rusa ƙasar Siriya, Nasarallah kafin ya gama musu aiki su kashe shi. A yau ƙasar Lebanon ba abin da take yi irin Allah wadai da irin abin da aka gina mata na 'yan Hezbollahi, suna da makaman da ya fi na gwamnati ƙarfi. Abin da ake so a yi mana a Najeriya, a tara waɗansu mutane, a ba su ƙarfi da tirenin na soja, a ba su makaman da ya fi na gwamnati ƙarfi, su rinka yin abin da suka ga dama a ƙasar. Idan mulki kuke so, ku shiga siyasa mana kuma ku yi campaign. Irin abin da gwamnan Kaduna ya faɗa, ya ce tuni muka gane ƙarya suke yi, ba magana addini ba ce, magana ƙwatan mulki ce, amma su kuma sun biyo ta hanyar ƙarfin tuwo. Inda gaske mulki suke so ba matsala, constitution ya ba da dama su shigo siyasa mu buga. Haka tsohon gwamnan Kaduna ya gaya musu. Ya kama sunan shugabansu ya ce abokina ne, mun yi karatu da shi, na san shi. Ba maganar addini ba ce ba, maganar mulki ce, ya zai ya samu mulki. Kuma ba wanda suke yi wa wannan shegantakar sai musulmin ƙwarai. Dan Shi'a zai haɗa kai da arni, amma ba zai taɓa haɗa kai da musulmi ba. Ba zai taɓa haɗa kai da musulmi ba. Ku kula da kyau, duk lokacin da kaga 'yan Shi'a suna tada ƙayar baya a Najeriya, to shugaban ƙasar musulmi ne. Amma in ba musulmi ba ne, har muƙami malamin su yake karɓa. A lokacin Obasanjo shine wa shugaban zaman lafiyar Kaduna, amma a lokacin Janar Abacha fa sai da aka yi faɗa da shi. Lokacin Janar Babangida sai da aka yi faɗa da shi. An fara ɗaure shi ne a zamanin Babangida. A zamanin Abacha sai da aka rusa gidansa saboda tada ƙayar baya.
A zamanin Buhari shine aka yi wannan gwabsan, amma a zamanin Jonathan baka ji shi ba. A zamanin Obasanjo ma honorable ne. To duk musulmi ba za su fahimci wannan shegantaka ba. Yaya za a yi ne mu a yankinmu na musulmai a haifan mana da fitina, a haifan mana da tashin hankali? A shirya 'yan Boko Haram suna kashe mutane, a shirya 'yan Shi'a kuma a gari suna zanga-zanga, duk a raba mana hankali. In ya so maƙiyanmu su ta ci gaba, mu a ban mu a baya. Idan rigima ta kacame, Amerika ta shigo, Iran ta shigo, kowa ya zo ya wawashi arzikinmu ya tafi. Shine ajandar, ba wani abu sama da wannan. Allah ya tona musu asiri. Wani matashi ya faɗi wata magana, Malam Huzaifa ɗan gidan Malamin Daurawa, ya burge ni ƙwarai, na ga maganar tasa. Da aka yi masa tambaya akan me ra'ayinka game da faɗan Iran da Amerika, yace ai kololuwar abin da dukkanin wani musulmi yake jin zai goyi bayan Iran dan shi shine dan tausaya mata da jin cewa tana faɗa da arna ko? Yace to in dai faɗan da sahabban Annabi suka yi da arna bai burge Iran ba, duk da haka take zagin Abubakar da Umar da Usmanu da Aliyu da Aisha da Hafsa, take tsine musu, to ni ma faɗanta da Amerika ba zai taɓa burge ni ba. Da haka in ne wa Iran san da suke wa sahabban Annabi ne, idan suna girmama sahabbai ina girmama su, ba sa girmama su ba ruwana da su. Dan ka gane ya dan uwa, shi Allah arna ma ijunansu yana hada su fada. A duniya, musamman bayan zamanin manzon Allah zuwa yau, bayan zamanin Umar zuwa yau, ba a yi, ko in ce bayan zamanin Salahuddin al-Ayyubi zuwa yau, ba a yi wani wanda ya yaƙi Yahudawa irin yaƙin da Hitler ya musu ba. Hitler musulmi ne? Idan kai a wajenka yaƙi da Yahudawa kaɗai shi yake sa kaso mutum ya zama mutumin kirki, to ya zama wajibi kaso Hitler. Domin yaƙar da Iran take wa Yahudawa a yau ba za ta taɓa kai kafar Hitler ba. Hitler sai da ya kashe 2/3 Yahudawan duniya, ya bar kaso ɗaya. Aka ce me yasa ka basu? Yace na basu ne dan gaba waɗanda za su zage ni, waɗannan ragowar su za su bashi amsa. Shi Hitler ba musulmi bane ba, ba ma gujan Jamus ne, amma a lissafinsa ya ce a tarihin duniya da ya karanta ya gano Yahudawa su ne musibar duniya, in dai da su ba za a zauna lafiya ba. Da haka ya ce shi shine kawai hujjar kashe su, ba ruwansa da suna zagin Allah ko suna gaba da manzo Allah, ya ce shi wannan ba ruwansa, bai ma shafe shi ba. To kai a wajenka saboda bi gidaje ne kai, duk mai faɗa da Yahudawa kawai mutumin kirki ne, to Hitler ma wali ne, sai ka sa shi a na farko. Allah yana iya haɗa arna ijunan su faɗa su gwabzu. Farisawa da Rumawa da suka yi faɗa, akwai musulmi a cikin su? Duk arna ne. To da haka ya kamata ka gane, faɗa ba shine ma'aunin gane gaskiya ba, a'a, dalilin da ake yin faɗan dan shi, dalilin da ake yin faɗan dan shi. Iran tana yanke hannun ɓarawo? Duk kururuwar da suke na daular musulunci ba sa yanke hannun ɓarawo. In sun ce suna yi, su kawo maka hoto ɗaya, bidiyo ɗaya na ɓarawon da ya sata Iran aka yanke masa hannu. Amma Saudi Arabia, ko mun kiyayyar da kake musu, ka san suna sara kan mutumin da ya mai kisan kai. Har ƴaƴan gidan sarauta in suka yi kisan kai kashe su suke yi. Ka shiga intanet ka buga waɗanda aka kashe na ƴaƴan gidan sarautar Saudiya sakamakon sun kashe wani talaka a ƙasar aka sare kansu, zaka gani birjik. To amma kukan su daular musulunci, su daular musulunci, wai wani irin musulunci? Wai ba Qur'ani ne yace as-sariqu was-sariqatu faqadu aydiyahuma ba? Ba Qur'ani ne yace az-zaniyatu waz-zani fajlidu kullu wahidin minhuma ba? Ka taba ganin sun zana mazinaci? Bal ma sai halatta zinar da tallanta da sunan muta da suke yi. To wani musuluncin suke cewa daular musulunci ta me? Wani musuluncin?
Musuluncin da ba sare kan wanda ya cancanci a sare kansa da sunan haddi, ba yanke hannun ɓarawo, ba bulalan mazinaci. Musuluncin da babu gina masallaci. Cikin waɗannan abubuwan da na faɗa, wanne ne wanda ba musulunci ba? Wanne ne wanda Saudiya ba ta yi? Amma duk da haka a wajensu su Saudiya ba dole musulunci ba ce. Jamhuriyar musulunci, jamhuriyar musulunci. To mu Najeriya jamhuriyar kafirci ce? In ka ce Najeriya abin da yasa ba za ka ce mata jamhuriyar musulunci ba, ai akwai arna. A Iran ba Yahudawa? A 'yan majalisar Iran ba Yahudawa? In ka ce Najeriya ba ta yanke hannun ɓarawo, Iran tana yankewa? A Najeriya akwai musulmi, akwai kafirai, akwai maguzawa. A Iran akwai musulmi, akwai Yahudawa, akwai maguzawa. Iran ba ta yanke hannun ɓarawo, Najeriya ba ta yankewa. Dan me mu zaka ce ba dole musulunci ba? Mu ma dole musulunci. Zaka a daina maka propaganda da cewa ni Iran daular musulunci, da jamhuriyar musulunci. Ƙarya ce. Propaganda ce ta watsa labarai. Amma ba wani zancen musulunci. Kuma ba za ka gane haka ba sai ka je. Mu mun karanta kuma mun ji daga malaman da suka je suka gano. Tun lokacin ma kan mage bai waye ba, tun shi ma dugun ƴan shi'an na Najeriya ba a kai shi ba. Su Malam Abubakar Tireta, Allah ya ji kansa da rahama, da Malam Abubakar Farfaro na Sokoto, Allah ya ƙara masa lafiya, su aka fara gayyata suka je Iran. Lokacin da shi Khomeini ya juyin juya hali, ya gayyaci malamai daga sassan duniya bayan ya gama tawayen da juyin mulkin, suka je suka gano. Tun shi wannan bai je ya gano ba, suka ce ga abin da suka gani, ga abin da suka gani. Shugabansu na Katsina yana nan da rai yanzu, ƙasa da shekara 20 aka gayyace shi Iran, ya je ya dawo. Da ya sauka a nan ƙofar mata ya sauka ya mana wa'azi, muka ji, ya ce ba zai taɓa yiwuwa tafiyar sunna da shi'a ta daidai ba. Ya ce na ga abubuwa daban wanda ba addinin musulunci ba. Kaset guda ya mai 90, amma da ya koma gida ya aka sai ya fito ya ce wai kaset guda da ya 90 wai magagin bacci yake, saboda rainin hankali. Kanka ka raina hankali. Da ma yadda za mu gane, kawai ka ce barasa aka sa maka a ruwa ka sha, ita ce mun san kila sai ta kai awa ɗaya ba ta sake ka ba. Amma magagin bacci, kai ba ɗan Ashabul Kahfi ba, ka ce kai magagin bacci awa guda kana surutu. To wannan ita ce gaskiyar ƙwaya ɗaya, ko ba daɗe ko ba jima sai Allah ya matse su sun faɗe ta da kansu. Malam Abubakar Tireta da suka dawo suka ce sai da suka sake sallar Juma'a, suka ce abin da suka ga ana yi a Iran, sallah biyu ake, zuhraini isha'aini, ba sa azhar da la'asar, kawai haɗe su suke su yi a lokaci guda, isha raka'a biyu a lokacin. Duk da yanzu sun zo suna modernizing abubuwa, yanzu duk abin da musulmi suka ƙure su sai su dawo su ce a'a, ai a da ne, mun daina. Yanzu magana zagin sahabbai sai su fito su ce maka ba sa yi, amma duk gashi a littattafansu kafirta Abubakar da Umar da Aisha da Hafsa duk yana littattafansu, sai su ce wai a'a, ai da ne, amma yanzu an daina, saboda ana so a yaudare ka. Cewa Qur'ani bai cika ba, sai su ce a'a, ai da ne. Duk littattafansu akwai wannan maganganun. Qur'ani bai cika ba, Qur'anin da Allah ya saukar ya kai izu 60 60 sau uku, 180 kenan. Suka ce biyu bisa ukun duk sahabbai sun ɓoye, amma nasu original ɗin yana nan a wajen Muhammadu al-Askari, Muhammad ibn Hassan al-Askari, wanda suke ce da shi mahadinsu. Suka ce wai a ƙarshen duniya zai zo da shi Qur'ani mai izu 80. Sai wani sauna kira mana shashasha ya zo ya ce maka wai da ake cewa shi a suna da Qur'ani, shi dai bai gani ba. To daman sai abin da ka gani yake akwai? Me ka gani kai daman a duniya? Bahaushe ya ce na zaune bai ga gari ba. Da ca mana kai babu a littafi, to sai mu ƙure ka mu kawo maka littafin mu nuna ma. Amma ca kai baka gani ba, yayi su ma basu isa su nuna ba, amma sun faɗa a littattafansu. Akwai malamin su sunansa An-Nuri At-Tabrasi, littafi yayi sunansa Faslul Khitab fi isbati tahrifi kitabi Rabbil Arbab. Yace rarrabe magana Dan tabbatar da cewa Qur'anin nan na ubangijin talikai an musanya shi. Yayi ta kawo misalan ayoyi wanda aka cire. To da ka in magana ta ilimi kake sai a kawo maka littafi, amma kawai da molanka ka zo ka ce wai kai baka gani ba. Yo me ka gani dama? Ka taba ganin hankalinka? Ashe baka da hankali. Bahaushe ya ce ga wani abu akan matar sarki, da da ido da ta gani. Baka da ido ne shi yasa baka gani ba. Da kana da ido na karatu da duk ka gani waɗannan abubuwa. To da haka dai an yi walƙiya, gaskiya ta bayyana. Shugaban ƴan kogo wanda ya ce shi bincikensa na ilimi ya nuna masa 75 cikin 100 'yan shi'a sun fi 'yan sunna gaskiya, yau da bakinsa ya fito yake cewa shi'a 'yan ta'adda ne, suna so su mai da shi ayatin lahin Najeriya, a zubar da jinin 'yan Najeriya. Ba mu muka faɗa ba, shi ya faɗa. Ba mu muka kazo man ba, rataya aka ba mu. An ka ji haushi ka kai kotu. To daka shi addinin musulunci ba da hankali ake yin sa ba, da nassi ake yin sa, nassin Qur'ani ko nassin hadisi ingantacce, kuma bisa ga fassarar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama. To shine Sheikh Fauzan yake cewa wala natadakhalu bi uqulina, mu ba ma yi wa shari'ar musulunci kutse da hankulanmu, wa afkarina, da tunaninnukanmu, wa nuhakkimuhuma, ballantana mu muna hukunta littafin Allah ne da sunnan manzo Allah, ba hankulanmu da tunaninnukanmu muke hukuntawa ba, mu ce abin da suka gano mana shine daidai. A'a, abin da ya zo a Qur'ani ko sunna bisa ga fassarar sahabbai, wannan shine daidai, shine addini. Da haka mu ba ma hukunta hankalinmu da tunaninmu alama ja'a fil kitabi wa sunna, akan abin da ya zo a littafin Allah ko sunnar Manzon Allah. Da haka ya ce alwajibu, abin da ya zama wajibi, annal kitaba was sunna, littafin Allah da sunnar Manzon Allah, yahkumani alal uquli ko yuhakkamani alal uquli, su ake hukuntarwa, ake bawa wuka da nama su saita hankali. Ba wai hankali ne zai saita maka Qur'ani ba, ba wai hankali ne zai saita maka sunna ba. In ya yadda a karɓa, in bai yadda baka a karɓa, wannan ƙarya ne. A'a, sunna ita ce za ta gyara bauɗaɗɗen tunani, za ta gyara daƙilallen hankali tosashe, ta yi masa sabis, ta wanke shi, ta haska shi. An gane ko? To da haka annal kitaba was sunna yuhakkimani ko yuhakkamani ko yahkumani. Yahkumani su suke hukunci, ko yuhakkamani su ake hukuntarwa, alal uquli wal afkari, akan hankula da tunani. Imam Tahawi ya ce fa innahu, nan innahu damiru sha'ani, domin ka sani yadda al'amarin yake, ma salima fi dinihi, ba wanda yake kuɓuta ya zauna lafiya cikin sha'anin addininsa, illa man sallama Allah, illa man sallama lillahi azza wa jalla wa li rasulihi, sai wanda ya sallama wa Allah da manzansa, ya miƙa musu wuƙa da nama, yayi saranda a gabansu, sai yadda suka yi da shi. To wannan shi yake samun zaman lafiya addini. Amma duk wanda ya ce zai ja da Allah, Allah ya ce kaza, shi yana ganin kaza ne yafi dacewa, annabi ya ce kaza, shi yana ganin a'a haka ba daidai ba ne, kaza ne daidai, wallahi ba zai taɓa zaman lafiya addini ba. Kai ba wai ka ja da Allah ko ka ja da annabi ba, yayanka wanda ya girme ka a gidanku in ka ce zaka ja da shi ba za ka zauna lafiya ba. Ballantana mahaifinka, ballantana mahaifiyarka, ballantana shugabannin ƙasarka, to sannan kuma ballantana Allah da ma'aiki, ka ce zaka ja da su kuma ka zauna lafiya, wallahi baka isa ba. To da haka Imamu Tahawi ya ce ku sani zaman lafiyar mutum a duniya shine in Allah ya ce eh ka ce eh, in ya ce a'a ka ce a'a, ka gane ko baka gane ba. In annabi ya ce eh, in eh din ne, in ya ce a'a a'a ne.
Ko ka gane ko baka gane ba, sai ka nemi ganewar daga baya. Da haka idan mutum yana son ya zauna lafiya addini, sai ya ɗau wannan salo. Fa innahu ma salima fi dinihi illa man sallama lillahi wa li rasulihi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Lalle ba wanda zai zauna lafiya cikin addini sai wanda ya sallama wa Allah, ya sallama wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kamar yadda Allah ya ce: "Fala wa rabbika la yu'minun hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayt wa yusallimu taslima." Sheikh Fauzan ya ce wa ma'ana sallama da Imam Tahawi ya ce sallama mi kauya, ai qabila ma jaa anillah, abin nufi ya karɓi duk abin da ya zo masa daga Allah hannu bibbiyu, wa an rasulillah, kuma ya karɓi duk abin da ya zo masa daga manzon Allah tabbatacce ingantacce hannu bibbiyu, wa amana bihi, kuma ya imani da shi, alama jaa, kamar yadda ya zo, min gairi ayyata dakkala, ba tare da yayi wa abin kutse ba, bi taharifihi, ta hanyar canja shi, wa ta'wilihi, ko musanyan fassararsa. Hadha ma'anar taslim, wannan shine ma'anar sallamawar. Qala al-imam shafii, Imam Shafi'i Muhammad ibn Idris, Allah ya ji kansa da rahama, ya ce: "Amantu billahi, ni na yi imani da Allah, wa bima jaa fi kitabillahi, kuma na yi imani da duk abin da ya zo a littafin Allah, ala muradillahi, kamar yadda Allah yake nufi. Wa amantu bi rasulillahi, na yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa bima jaa an rasulillahi, kuma na yi imani da duk abin da manzon Allah ya zo da shi, ala muradi rasulillahi, kuma bisa ga manufar manzon Allah, ba canja masa ma'ana. Ai la ala hawan, abin nufi la alal hawa, ba na yi imani da Allah da manzon Allah ba ne bisa ga son zuciyata. In sun yi min abin da nake so in bi su, in sun yi abin da ya saba min in ƙyale su, ba akan haka ba. Domin cikin mutane akwai waɗanda akan haka suke bin Allah. Idan Allah ya yi musu abin da ya musu daɗi sai su yadda, in ya yi musu abin da bai musu daɗi ba, ba sa yadda. Shine Allah ya ce: "Wa minan nasi man ya'budullaha ala harf." Daga cikin mutane akwai wanda suke bautawa Allah bisa ga kwaɗayin abin duniya. Fa in asabahu khairu ni'ma annabihi, idan abin da suke so ya same su ta ɓangaren Allah sai su miƙa wuya, sai su sallama. Wa in asabatu fitnatu ninqalaba ala wajhihi, amma idan Allah ya jarabce su, yayi musu wani abin da ba shi suka so ba, sai su yi masa tawaye. Sai Allah ya ce: "Khasirar dunya wal akhirah." Duk wanda yake bin Allah bisa ga wannan ka'ida yayi asarar duniya, yayi asarar lahira. Shi Allah idan ya faɗi magana, ko ita kake so ka ji ka yadda, ko ba ita kake so ka ji ba ka yadda, ka miƙa wuya. Kyakkyawan misali, Bahaushe ya ce Allah ya baka kuɗi ka ce alhamdulillah, ya kashe ubanka kuma ka ce alhamdulillah. Wannan shine ka yadda Allah Allah ne. Ya sa ka kuka ka ce alhamdulillah, ya sa ka dariya ka ce alhamdulillah, ya baka abinci ka ci kai gyatsa ka ce alhamdulillah, ya hana ka abinci ciki yana ƙugin yunwa kuma ka ce alhamdulillah. To ka yadda Allah Allah ne. Ma'ana duk yadda ya gasa haka za a sha. To wannan shine ka yadda da Allah. Amma idan Allah ya ma abin da kake so ka yadda, idan ya saba maka baka yadda ba. Shi wannan mutumin fa ya fito ya ce ko mala'ika Jibrilu ne ya zo ya gaya masa wata magana, wallahi ba zai yadda ba, sai dai annabi ne ya dawo ya gaya masa. Me yake so ya ce maka? Har mala'iku bai yadda da su ba. Mala'ikun da Allah yake gaya mana Jibrilun nan amintaccen Allah ne, muta'in thamma amin, Allah ma ya yarda da shi. Ya ɗauki mafi girman amana ta wahayi ya bashi, ya turo shi ga amintattun mutane, su ne annaba. Amma wai kai ka zo kana cewa mutane ni fa ko Jibrilu da ya zo ya ce min kaza ba zan yarda ba, sai dai in annabin ne ya dawo ya gaya min. Wai kuma wai ai masa kabbara, wai wannan wai imani ne. Mahaukaci ya haukace tuburan. Mutum yana buƙatar a zo a koya masa alu an baki wauzal na aƙida, amma wai shi ya zari zugan mutane ya tafi da su, wai suna sun bashi amana addinin su. Ina hankali a cikin wannan magana? Akwai magana da ba a faɗar ta ko da wasa, saboda ma ba za ta yi ba, mustahili ne. Yanzu kana tuhumar Jibrilu zai zo ya faɗa abin da ba haka ba ne? To wannan ƙarshen asararsa ce da taɓewarsa. Wannan yana nuna maka inda ya kai wajen tawaye wa Allah. Ko mala'ika ne ya zo ya ce masa kaza, shi bai yadda ba.
To amma lokacin da yake gaya maka ko mala'ika ne ya zo ya gaya masa kaza ba zai yadda ba, ƙarya nawa aka faɗa a gidansu da sunan karama ya yadda? Jibrilu ne ya zo ya faɗa? Kabari nawa gidansu suka ƙirƙira, shurin tururuwa ma nawa suka ƙirƙira suka ce kabarin wali ne suka kewaye a garin nan? Jibrilu ne ya zo ya nuna? Fitsara nawa suke yi da sunan addini a garin nan? Jibrilu ne ya koyar? Akwai inda ya isa ya nuna a littafi cewa wannan fitsarar addini ce? Amma saboda ya raina Allah, ya raina manzo Allah, ya raina hankalin kansa, ya raina hankalin mutane, zai zo ya ƙarya, ya zagi magabata, ya ci mutuncin sahabbai. Shi wai a dole na wani jarumi ne, zakakurin addini ne, ya ce hadisi kaza da annabi ya faɗa shi bai yadda ba, ko Jibril ne ya zo ya gaya masa shi ba zai yadda ba, sai dai in annabin ne ya dawo. To cewa in annabin ne ya dawo ba girmama annabi ba ne, wulaƙanta shi ne. Yanzu in kana da mutunci, manzon Allah ko masinjan gidanku ya turo ya ce ya gaya maka kaza, ka ce sai shi ya zo da kansa? Daidai da irin abin da kafirai suka faɗa, in annabi da gaske yake Allah ya zo ya gaya musu. Wa iz qalu allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika fa arsil alaina hijaratan min as-sama aw itina bi azabin alim. Haka suka ce. Wa qalu lan nu'mina laka hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a. Suka yi ta kafa annabi sharadi, ba za mu yadda da kai ba sai kaza ya faru, sai kaza ya faru. Inda gaske ne Allah ya turo mana mala'iku mana. Wa qala allazina kafaru laula nuzila alaina almala'ikatu aw nara rabbana. Suka ce inda gaske ne mala'iku su zo ko Allah ya zo, amma kai Muhammad baka isa ba. Yahudawa Annabi Musa ya tafi da su, Allah ya magana da su a dutsen Tur Sina, suka ce ba mu yadda ba sai dai ya fito mu gan shi. Wa iz qultum ya Musa lan nu'mina laka hatta nara Allah jahara. Duk wannan maganar irin waccan ce fa. To sai Allah ya ba su amsa, ya ba su martani. Ubangiji ya ce walau nazzalna alaihimul mala'ikata wa kallamahumul mauta wa hasharna alaihim kulla shay'in qublan ma kanu liyu'minu illa an yasha Allah. Ubangiji ya ce wallahi ko mala'ikun muka turo musu, ko wanda ya mutu ne ya tashi ya gaya musu ya ce ku lahiran nan gaskiya ce, abin da Muhammadin ne yake faɗa gaskiya ne, ni na je na gano. Allah ya ce wallahi ba za su yi imani ba sai in ni ne na yadda su yi imanin. Ai shi imani ko da kuɗinka sai da rabanka. Shine Allah ya ce innal ladhina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minuna walau ja'atuhum kullu ayatin hatta yarawul azabal alim. Shi mai raban shan duka ai bari bata magani. Idan Allah ya kaddara wuta zaka shiga, in duk mala'iku za su zo su ce na kai imani, ba za ka yi ba sai ka mutu ka shiga wuta. Da haka dan wani ya zo ya ce ko mala'ika ne ya ce masa kaza shi bai yadda ba, ko kaza shi bai yadda ba, kar ka ɗauka wai imani ne. Kazalika qala allazina min qablihim misla qawlihim tashabahat qulubuhum. Ba imani ba ne, maganganun kafiran jiya ne ake maimaita su a yau. Maganganun kafiran jiya ne ake maimaita su a yau. Su wasu sun ce ma sai Allah ya zo da kansa. Sun ce da manzon Allah sai Allah ya turo da tsani daga sama, ka taka ka hau, kuma in zaka hau mu caje ka, mu tabbatar ba wani littafi a aljihunka, mu ga ka hau saman ka sako da littafi, sannan za mu yadda wannan Qur'anin Allah ne ya aiko maka. Kai ƙarshe ma suka ce auta atiya billahi wal mala'ikati qabila, kai sai ma ka zo da Allah, kuma shi kansa in ya zo bai isa ba sai ya zo da mala'iku suna take masa baya. Duk wannan shegantakar wai da sunan addini ake yin ta. Wai kai sai kai tsammanin Allah zai kyala wannan? Wallahi yadda nake bacci in farka, wallahi haka ne yadda sai Allah ya kunyata wannan shegantaka. Kuma ku rubuta ku ajiye, ko muna da rai ko ba mu da rai. Kun ga ta tsine kala kato, su ma wannan abin sai ya zo musu, sai ya zo musu. Ba yadda za a yi ka ci amanar Allah, ka ci amanar manzon Allah, ka ci amanar bayin Allah da sunan addini, su ɗauki imaninsu su baka, ka je ka sayar musu da shi, kai musu kan tafi da shi, ka halakar da su.
Kuma Allah ya ƙyale ka? Wallahi ba zai ƙyale ba, sai ya tona asirinka. Ba inda za a je a duniyan nan, ba wanda yake tunanin akwai ranar da wannan ɗan tamoran zai fito ya ce shi a 'yan ta'adda ne, so suke su amfani da shi ya ci amanar ƙasarsa. Ko a mafarki ba za ka taɓa tunanin akwai ranar da zai faɗi wannan ba, domin kullum ba abin da yake irin nuna su ne mai jagorori, su ne zarata, su ne jarumai, masoya Ahlul Baiti. Yanzu ba abin da yake ce maka cewa masoya Ahlul Baiti ƙarya ce, domin ba yadda za a yi soyayya Ahlul Baiti ta zama ta'addanci. Ashe kenan fakewa aka yi da soyayya Ahlul Baiti dan ai me? Ta'addanci. Ba mu muka faɗa ba, shi ya faɗa. Ala haddi qaulihi. Kuma shi yasa yau zaka ga qataltum nafsan fadara'atun fiha, sai wasu su fito ce ana dai shakka anya takaddan nan daga shi ne, to amma dai an ce ma dai daga shi ne, to sai kuma wasu daga cikin yaran abin tausayi sai su fito su rinka ƴan uwansu ƴan Shi'a, ko ba komai sun haɗa a Ahlul Baiti. A kun haɗa a ta'addanci dai. Khomeinin Iran ne da Khomeinin Najeriya yau suke faɗa, ba ruwan mu, namu ƴan kallo ne, kwa san a inda kuka haɗu. Allah, idan suna da rabon shirya ka shiryar da su, in ba su da rabon shirya Allah ka ci gaba da bankaɗar asirinsu, ka ci gaba da tona musu asiri, don masu rabon shirya su gane, su san abin ƙarya ne. To da ka in kana zaman lafiya, ka bi Allah da manzansa ba bisa ga san zuciya ba, bisa ga sallamawa, bisa ga imani. Da haka Imamu Shafi'i ya ce wa amantu bi rasulillahi wa bima jaa an rasulillahi ala muradi rasulillahi. Nayi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da duk abin da ya zo daga manzon Allah in ya inganta, mu Ahlus sunna mun yi imani da shi, kuma kamar yadda annabin ya faɗa. Shikenan, duk abin da zaka yi mana kai mana. La alal hawa, ba bisa ga son zuciya ba. Mu karɓi wani abu wanda ya mana, wanda bai mana ba mu ki karɓa, mu ba ma haka. Da mai daɗin da mai garɗin da mai ɗacin, duk in ya zo mun yadda. Wata harifi kuma ba ma canja magana. Wa aqwalin nasu kuma mu ba ma bin maganan mutane mu saki ta Allah. Dan kar ka zage mu ba za mu ƙaryata hadisin annabi ba. Dan kar kai mana sharri ba za mu ƙaryata maganan manzon Allah ba. Ka daɗe baka yi ba, duk abin da zaka gaya mana gaya mana, mun yadda da duk littattafan Bukhari da Muslim da duk hadisan da suke cikin su ingatattu ne, gwargwadon yadda malaman musulunci suka faɗa suka fassara. In baka fahimta ba ka je malamai su fahimtar da kai. In kuma baka yadda ba, to rashin yadda ka ta ƙare ma mu mun yadda. Amma ba ca muke Bukhari ma'asumi ba ne, ba ca muke Bukhari baya kuskure ba, amma hadisan Bukhari da hadisan Muslim da dukkan ingantattun hadisai wanda malaman musulunci suka ce sun inganta bisa ga ƙa'idojin ilimin hadisi, to mu mun yarda da su. Kuma duk inda zaka kai mu ka kai mu, ka rage ka daɗe baka faɗa ba, ka samu a kura tandu. Da kaman sallama wanqada, duk wanda ya sallama wa Allah ya mika masa wuya, waradda mashtabaha alaihi, abin da baka gane baka ce na yi imani amma na barwa Allah sanin ma'anar me yake nufi. Idan ya so in sani ya sanar da ni ta hanyar wani malami ya min bayani na fahimta, falillahi alhamdu. In bai so in sani ba ya banna a haka, to daman baka isa ka san komai na ilimi ba. Kowa da iya gabar da Allah zai aje shi ta ilimi. In a nan ya so ya aje ka, to ka sallama masa, ka bar masa ilimin. Ko sahabban annabi ba komai suke fahimta ba, amma idan annabi ya gaya musu abu in ba su gane ba sai su ce Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzansa su suka sani, amma mu mun sallama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana yake ba da labari a cikin sahabbai, ya ce wata kura a daji ta yi magana da mai kiwonta. Manzo Allah bai gani ba fa, mala'ika Allah ya turo yake gaya masa. Dole magana za ta yi wa sahabbai nauyi domin ba su taɓa ganin kura ta yi magana ba. Amma take manzo Allah ya ce ni da Abubakar da Umar mun yarda. Saboda irin amincin da manzo Allah yake da shi akan imanin Abubakar da Umar. Yanzu kai ka ce baka yarda ba? To amma abin da ake so a nuna maka ba komai ne in aka faɗa zaka fahimta ba.
Amma dan baka fahimta ba shine ba daidai ba, sai ka sallama ka wuce. Akwai abubuwan da ba zai yi ka fahimce su ba, sun fi ƙarfin tunaninka, sun fi ƙarfin ƙwaƙwalwarka. A taƙaice yanzu da za ka taso wani daga cikin kakanninmu wanda ya mutu shekara 200 300, ka ce masa ana magana ta hanyar waya, wani yana Ingila kana Najeriya, za ku yi magana a iska, zai ce ƙarya ne, wallahi ba zai yi ba. Za a yi video call, wani yana Saudi Arabia kana nan, ka gan shi ya ganka ku yi magana, zai ce kai ƙarya ne, wannan alkiyama ce. To da ba su yadda da waya ba, ko ba su kai ilimin su bai kai gare ta ba, shin waya ƙarya ce? Kai yanzu da kake zamanin waya ka isa ka ce ƙarya ce? To yanzu ka san me zai faru ma nan gaba? Technology ka san me zai haifar maka a nan gaba? To in wannan ɗan adam ne yake yi, sai abin da Allah ya ce zai yi ko annabi ya ce ya yiwu, ka ce ba zai yiwu ba. Inda kawai gizon ke saƙarsa, in aya bata ce ba, hadisi bai ce ba, to mu ba mu yadda wani ya zo ya shirma mana ƙarya ba. Ba yadda za a ka kife mu a kwando da hankalinmu. Amma Allah ya faɗa mun yadda, annabi ya faɗa mun yadda. Amma wani shehu ya shirin da babbar riga ya shafi rasa taimai karo ya ce an yi, ya ce wai daga Morocco zuwa Saudi Arabia Shehu Tijjani ya yi taku uku ya je, kuma wai an yi taro wai ƙarfe 2n dare, wai manzo Allah ya gayyaci Shehu Tijjani mitin. Ina ayar, ina hadisi? In akwai aya mun yadda, in akwai hadisi ingantacce mun yadda, amma babu, wallahi baka isa ba, baka isa ba, ba za ka ninke mu da hankalinmu ba. To wannan shine ku gane bambancin abin da Allah ya faɗa da abin da Annabi ya faɗa da kuma abin da ake fakewa da to ai Allah ma ya ce kaza a shirya ƙarya. Idan Allah ya ce Allah Allah ne, kai Allah ne? Idan Annabi ya ce hadisi ya inganta, Annabi annabi ne, kai annabi ne? To ba kuma yadda za ka yi ka kwatanta mana kanka da Allah ko ka kwatanta mana kanka da manzan Allah. Annabi an yi Isra'i da Miraji da shi, mun yadda. Aya ce ta faɗa, subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjidil harami ila al-masjidil aqsa. Amma Shehu Tijjani daga Maroko an kai shi Saudi Arabia da taku uku, kai ka faɗa, a wannan littafi za mu gani? Wannan shine dan ku gane bambancin abin. Kada wani ya zo ya ce maka to ai a zamanin Annabi Sulaiman ma ai wani ya ɗauko gadon Bilkisu daga birnin Saba'u ya kawo Annabi Sulaimanu a kiftawar ido, sai mu ce wannan aya ce ta faɗa. Qala allazi indahu ilmun min alkitabi ana atika bihi qabla an yartadda ilayka darfuka. Shehu Tijjani ma jawo mana ayar. Shehu Ibrahim ya ƙara wa jirgi mai a sama, jawo mana ayar. Jirgi abin da muka sani in ya sauka ne ake ƙara masa mai, amma ba haka ba, ba mu ne za mu fara ƙaryata ka ba, jirgin ne ma zai ƙaryata ka. Zai yi jirgi a ƙara masa mai yana sama ne? Saboda mahaukaci ne kai. Da haka ya ce walam ya'rif ma'anahu, duk wanda bai san ma'anar abin da Allah ko ma'aiki suka faɗa ba, to ba musawa ake ba, imani ake yi. Aw lam ya'rif kayfiyatahu, ko bai san yadda abin ya faru ba, to ba jayayya ake ba, sallamawa ake yi. Raddahu ila alimihi, sai ka maida magana zuwa ga masaninta shine Allah. Wa huwa Allah, shine Allah subhanahu wataala mai girma da buwaya. Fallazi yushkilu alaihi shay'un, duk wani wanda wani abu ya rikitar da shi na addini, yarji'u ila ahli ilmi, to ya koma wajen malamai. Wa fawqa kulli dhi ilmin alimun, domin saman duk wani mai ilimi akwai wani wanda ya fi shi. Fa in lam yakun indal ulama'i ilmun bihadha, in malamai su kansu suka ce ba su san abin ba, to fa innahu yajibu tafwiduhu ila Allah jalla wa ala, to sai a maida abin dungurungun zuwa ga mai gayya mai aiki shine Allah. Ina fata an gane, domin har su malaman gaba ɗaya Allah ya dunkule ya ce wa ma utitum minal ilmi illa qalila, duk abin da na baku na ilimi dan kaɗan ne. Ashe kenan akwai abin da su kansu malamai yake gagara su, to in ya gagare su bai gagar Allah ba, domin wallahu ya alamu wa antum la ta'lamuna. Shi Allah yana da sanin komai, amma ku ba komai kuke iya sani ba. Gaba ta ƙarshe da za mu tsaya akai ta 65, Imam Tahawi ya ce wa radda ilma mashtabaha alaihi ila alimihi. Duk musulmin ƙwarai mai son ya zauna lafiya game da sha'anin addini, idan aka ce maka annabi ya ce ko Allah ya ce, sai baka gane abin ba ko ya to sai ka ja bakinka kai shiru, ka bar wa Allah da ma'aiki sanin abin da suka faɗa.
Ina fata an gane. Amma ba ka zo kana tada jijiyar wuya kana baka yadda ba. To da baka yadda ba sai me? Sai a fasa faɗa? Sai abin ya zama ba haka ba ne? Kai ne zaka yi tada jijiyar wuya a banza. Amma in dai Qur'ani ya faɗa ko hadisi ya faɗa, magana ta ƙare, in dai hadisi ya inganta. Inda gizon yake saƙa sai ya zama ba hadisi ba ne ingantacce, labarin gizo da ƙoƙi ne, dare 1001 ne, magana jari ce, sha ba labari shuni ne, attalili attaga zuti ne. Sheikh Fauzan ya ce walidhalika, saboda haka ne kana annabiyyu sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance idza sa'ala ashabahu, in ya tambayi sahabbansa an ba'dil ashiya'i, game da waɗansu abubuwa na addini, allati la ya'rifunaha, wanda ya san ba su sani ba, kalu sai su ce Allahu wa rasuluhu a'lamu, Allah da manzansa kadai su suka sani. Kaga wannan ya nuna maka hatta sahabbai akwai abubuwan da ba su sani ba, amma da ba su sani ba ba musu suka yi ba, ba ƙaryatawa suka yi ba, sai suka yi me? Tafwidi, suka maida abin ga Allah, suka sallama masa, suka maida abin ga manzon Allah, suka mika masa wuya. Da haka fala yadkhuluna fil mutahati, ba sa shiga cikin cece kuce, wa yatakharrasuna, su rinka shaci faɗi, ba sa haka. Amma kaga mutum wai da shaci faɗi da canke-canke da kame-kame da molan kawai zai musun hadisi. To in kun ce kaza, to ai kuma kaza kaza, to in kuma kun ce kaza, to ai kuma kaza kaza, kai ka jiyo. In kun ce Allah yana sama, to kan yayi saman fa, kai ka jiyo, ina ruwanmu da kan yayi sama, bai shafe mu ba. In kun ce Allah yana saukowa, to a wani daren, daren Najeriya ko daren Saudi Arabia, kai ka jiyo, ba ruwanmu, bai shafe mu ba. Mu mun yadda yana sakowa tunda ya ce yana sakowa, sakowar da ta dace da shi. Bai so mu san a wani dare ba, bai ayyana mana daren ba. Baka neman Lailatul Qadr a ƙarshen Ramadan, ka san shi, amma ka yadda akwai. Me kake yi? Nema. Shikenan. Akwai abin da Allah a duniya har duniya ta nade ba zai bari a sani ba. Haka ya bar mutane a ninke, saboda a barka a ninken ma a wani abu alheri ne gare ka. Yanzu in ka san ranar da zaka mutu, ba za ka zauna lafiya ba. Kuma yana daga cikin muhimman abubuwan da ya kamata ka sani ranar mutuwarka, amma aka ɓoye maka saboda rashin sanar da kai ɗin alheri ne gare ka. In ka san ranar da zaka mutu, to kwananka ya ƙare tun kan ranar. In ka san ranar tashin alkiyama, ba kai ba zaman lafiya. Amma Allah sai ɓoye ta, ya bar kowa a ninke, har annabawa Allah ya ninke su, bai gaya musu ranar tashin alkiyama ba, saboda ba a santa ba, ya fi zaman lafiya. Yanzu ƙahon busar da za a busa a mutu, ba wanda ya san inda yake. Amma ba da haka ba, wani talaka in ya kwana bai ci ba, zuwa zai busa mana, duk muna ƙoshe mu ya tayar mana da hankali. Akwai abubuwan da Allah ya rufe su don a zauna lafiya. Amma ni in ya sha wahala, billahi lazi sai rikito ma da sama. Shi yasa masu hikima suke cewa idan ka ji mutum yana ko sama da ƙasa za ta haɗe, bai da komai a tsakiya, bai da komai a tsakiya. To haka Allah ya bar mu a rayuwa, ya ɓoye ma wancan, ya ɓoye ma wancan, domin ɓoyewar wani lokaci shi ne zaman lafiyarka. Yanzu ƙaramin misali, zuciyoyi kaɗai. Ka san har mala'ikan da yake rubuta ayyukanka bai san abin da ke zuciyarka ba. Zuciya sirrin Allah ne, Allah ne kaɗai yake kallon zuciyar bawa. Wallahi da Allah ya buɗe juna muna gani, da da yawan mutane ba za ka zauna da su ba. Matar da kake aure da ba za ku zauna gida ɗaya ba, saboda wata zuciyarta game da kai ba mai kyau bace, kai ma kila zuciyarka game da ita ba mai kyau bace. Amma Allah duk ya rufe zuciyoyinmu don mu zauna lafiya da juna. Sai mutum ya zo ya maka dariya, ka ɗauka masoyi ne, amma ba masoyi ba ne. Allah ya ɓoye maka zuciyar, don in ya nuna maka ba za ka zauna lafiya da mutane ba, ba za ka samu kwanciyar hankali ba. Kai ma in aka nuna wa wani zuciyarka, kai ma ba za a zauna lafiya da kai ba. Yoni wani lokaci ma wani abu da yake ban mamaki, yanzu idan mota tana tafiya ko babur, idan za ta taka birki, me ake ganewa? Danja ko? Jamil. Yanzu nan gashi muna zaune, Da dattawa da matsakaita da yara ƙanana. Yanzu wani babba sai ya tusa a nan ba a gane ba, ko ba haka ba? Idan da Allah ya so ya tona asiri, sai ya kowa daga cikin mu danja da jiniya, in za ka yi tusa sai ta yi kuka yu. To da asirin manya a cikin yara ya yi ta tonuwa. Wallahi muna makarantar allo, ni na sha ganin wannan. Muna cikin alarammomin mu, wani babba zai yi tusa, ai ta dukan mu mu yara, a ce mu muka yi, kuma mun san ba mu muka yi ba, wallahi Alaramma ne yayi. To amma saboda rufin asirin Allah, da haka wata tusa kawai sai dai a ji ɗoyi, sai dai a rinka kallon juna a shiru, manya su daɗa ɗaure fuska, yara kuma ba su isa su yi magana ba. To wannan duk ba rufin asirin Allah ba ne? Da haka Allah ya ɓoye mana wasu abubuwa domin in ya bayyana mana su, zaman lafiyar mu ba zai yi ba. To haka ilimi yake. Wani ilimin in aka buɗe idonka ka gan shi, tashin hankali ne a gare ka, ba zaman lafiya ba ne a gare ka. Wani abin baka san shi ba shine kwanciyar hankalinka. Ranar duk da ka san shi, hankalinka ya daina kwanciya. Yanzu da wani za a ɗauke shi daga cikin mu a kai shi lahira, ya gano wuta, ya gano aljanna, ya dawo, wallahi magana ta ƙare. Shi yasa in Allah zai kai ka ga wuta ko aljanna, ko annabi ne, sai ya maka shiri na musamman. Manzo Allah da za a Isra'i da Miraji da shi, sai da aka buɗe zuciyarsa, aka wanke ta, aka daɗa kimtsa masa ita, sannan aka kai shi. Saboda a irin wannan halitta ta mu ta duniya ba za ka iya zuwa ka leƙo lahira ba. In ka ganta magana ta ƙare. Kafirai suka cika baki, mala'iku su zo, sai Allah ya ce yawma yarawnal mala'ikata la bushra. Idan suka ga mala'ikun nan fa, zaman lafiya ya ƙare. Yanzu ƙaramin abu mutum zai je ya karɓo wuridin aljani, in aljanin ya zo ka gan shi, shikenan ka haukace. Yanzu da daddare za ka fita kawai ka ga wata fatalwa, in ba wasa ba sai an tema ruƙiya, wani sai an haɗa da girka kafin ya dawo hayyacinsa. Amma ɗan adam saboda tsabar ganganci, wai ce dole duk abin da Allah ya faɗa wai sai ya gane zai yadda, duk abin da annabi ya faɗa sai ya gane zai yadda. Saboda Allah sa'anka ne? Allah ba sa'anka ba ne ba. Idan yana so ya sanar da kai abu, zai sanar da kai. In baya so ya sanar da kai, ya san ka sani ba alheri ba ne, ba zai sanar da kai ba. Rashin sanin rahama ce a gare ka. To kai kuma in ka fahimci haka sai ka sallama. Yau sau da dama zaka zo ka tarar mahaifinka yana kuka ko mahaifiya, kai kai su faɗa masu ce a'a, saboda baka san dalilin kukansu ba, shine zaman lafiyarka. In suka gaya maka wani dalilin na kukan, kai sun sa ka a tashin hankali. Kila mahaifiyarka ta ce mahaifinka ne ya maka wani abu, ya mata wani abu. In ta gaya maka, ka fara jin haushin mahaifinka saboda ya ɓata mata rai. Yanzu kai ka zama ɗan arziki? Baka zama ɗan arziki ba. Faɗan manya ba a shiga. Domin fahimci irin waɗannan lamurran. Allah ya sa mu gane. A canke-canke, ba sa tada jijiyar wuya, ba sa cewa ai mu ba mu gane ba, ya ma za a hankali abin ya ce kaza. Ya ce fa in wajatta aliman, idan ka samu wani malami mawthuqan, amintacce, yubayyinu laka, wanda zai maka bayanin da zaka gamsu ka gane, alhamdulillah, to ka gode wa Allah. Wa illa, in kuma ba haka ba, baka samu malami gamsasshen da zai maka bayanin da zaka gane ba, amintacce, to fa biki ala taslimika, ka tsaya a matsayinka na sallamawa, ka yi imani da abin amma baka fahimta ba, baka gane ba, ka bar wa Allah lamarinsa. Wa atiqadika, ka zauna akan kudirinka, annahu haqqun, cewa abin gaske ne, wa anna lahu ma'anan, kuma tabbas abin yana da ma'ana, walakin lam yatabayyan laka, sai dai ma'anar bata bayyana gare ka ba. Allahu wa rasuluhu a'lam. Kamar yadda malamai sukan fassara kuraman bakin Qur'ani, in an ce alif lam mim sai su ce Allahu a'lamu bi muradihi bizalika. Allah shi ya san me yake sani da wannan, mu ba mu sani ba. To kaga zaman lafiya kenan. Wannan shine zaman lafiya duk wanda yake so ya zauna lafiya cikin sha'anin addinin sa, musamman cikin sha'anin abin da ya shafi aqidan musulunci. Ba dole ne komai ka gane ba, ba dole ne komai ya daidai da hankalinka ba, amma in dai Allah ya faɗa ga aya a Qur'ani, in dai manzon Allah ya faɗa ga hadisin kuma ya inganta, to ka sallama. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisantarta. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada.
Wanda muke kuskure, Allah ya yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.